Mutumin da zan gan shi ko takalminsa na gani gabana zai ringa faɗuwa, shine za a ce kuma wai misali zan ringa bibiyar shi. Na bibiyar shi, me zai faru?
Takalmi fa, Shamsiya.
Wallahi ko takalmin shi na gani sai ƙirjina ya buga, kuma ina mugun san shi kamar raina.
Biki taɓa san abu kamar saurayi ko?
Wallahi ban taɓa so ba, ban taɓa so kamar yadda na so nan bawan Allah. To amma ka rusa dukkanin mafarkaina, ka zama sannadin hawayena, kai ne ka ƙauratar da bacina, ka rina farin ciki ya zama guna, ka rusa duk shirin iyayena, ka sa gari ana ta tausaina. Ya Allah, kai na baro komai na, kai ka san da zahiri da buyana, ga ka gashi in garai da kadina, baka yafi haƙƙin wani kan kowa.
To, masha Allah, to Sham.
Abin da ya ji hankali na yi waƙar, na yi waƙar ne akan kin kaina, labari na ne. Duk abin da na faɗa cikin waƙar ya faru da ni a gaske.
Shamsiyar wai ya faru da ita?
Eh, Shamsiyar. Ai duk namijin da zai yaudare ka ko mugunta ce wallahi, akwai zalunci a ciki. Yaudarar da har in koma ga Allah ba zan taɓa mantawa ba, wanda duk wani masoyi na ma idan har ya san ni makusanci na ba zai taɓa mantawa ba, wanda hatta iyayena har yanzu suna jin ciwo da zafin abin da ya faru da ni, abin da aka mun, ban da ƙarfin addu'a. In dai zan yi waƙa kawai da shi nake, kawai ina ji a raina da shi nake.
Duk waƙar da kika yi fa, Shamsiya.
Wallahi ko da ba tawa bace ba, ko wani naje ina rerawa, zan ringa ji a raina da shi nake, dan shi nake yin waƙar. Akwai wanda maybe bai samu dama ba, daga baya sai ya samu dama, sai ya ga, ah, ai na fi ƙarfin wanci. Da idan da ita tsara ta ce, yanzu ni ba tsara ta bace ba, saboda na fi ƙarfin ta, na samu wani abu, na samu dama, duk wani abu da nake nema na samu. Sannan ina da damar da mata za su zo guri na, ba ma sai na kira su ba, da kansu za su kawo kansu.